Al'ummomin unguwar Nasarawa da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna sun koka tare da roƙon gwamnatin jihar Kaduna ta taimaka ta ƙarasa musu hanyar da ta taso daga titin Nnamdi Azikiwe ta shigo cikin garin Nasarawa ta haɗu da sakatariyar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Jama'ar da ke amfani da wannan hanyar da kuma waɗanda gidajensu ke bakin hanyar sun nuna damuwa sosai akan yadda aka yi watsi da aikin hanyar tsawon shekaru da dama, inda suka bayyana yadda masu ababen hawa da matafiya ke matuƙar shan wahalar yin zirga-zirga a hanyar, musamman idan an yi ruwan sama.
An yi ruwa ba ƙaramar wahala ake sha ba a hanyar nan, wallahi tallahi. Saboda mu da muke bin hanya, mu muka san irin wahalar da ake sha a hanyar nan.
Wannan hanya gaskiya ya daɗe, kuma hanya yana ba mu wahala. Hanyar nan ya daɗe, kowane shekara za a duba ga hanya, amma ba dama mu samu motoci. Ga mu da ba mu da lafiya za mu je asibiti, ba hanya da za mu je asibiti. Yanzu haka ina son tafi Sanjara, idan tashi daga nan je Sanjara za a ce mun ba da 1,200 saboda rashin hanya. Abin da ya kama daga nan har zuwa First Bank ba mu da hanya. Me yasa gwamnati suna mana haka? Mu ba abinci ba, mu ba kuɗi ba, mu kuma ba hanya ba.
Har ila yau sun nuna buƙatar su ga gwamnati da kuma duk wanda abin ya shafa su taimaka su fitar da su daga wannan halin kunci da suke ciki.
Ban san dalilin hanyar nan da ya tsaya ba, dama ana ƙoƙari, gashi sun tare wannan tilera ma su zo su fare a nan ga bakin kofan gidana kenan. In zan fita nan ruwa ya yi ba dama wuce saboda ba ni da kafa, ba ni da hannu. Su yi wa Allah, su yi wa Annabi su taimake mu saboda hanyar nan.
Muna kira ga gwamnati don Allah a taimake mu a gyara mana wannan hanya don Allah, saboda mu ji daɗin sufuri a hanyar nan. Ai hanyar nan gaskiya za ta kai shekara 4 hanyar nan.
A nasa ɓangaren, mai girma sarkin Nasarawa Adamu Abubakar Adamu ya ce sun daɗe suna miƙa roƙonsu akan ƙarasa wannan hanyar wacce aka faro ta tun zamanin gwamnatin da ta gabata, amma har yanzu babu wani labari. Gashi kuma suna jin labarin ana gudanar da wasu ayyuka a wasu sassa na jihar Kaduna, da hakan ne ma yasa yake ƙara roƙon gwamnatin su ma a tuna da su.
Muna so mu amfani da wannan damar mu kira ga gwamnan jihar Kaduna a taimaka mana. Mun san yana ƙoƙari, mun san muna ji muna gani abubuwan da yake yi da dama a garin Kaduna, kuma muna so mu jawo hankalin shi akan ya yi haƙuri. Mun san ayyuka sun mai yawa, amma Nasarawa ita ma gari ne babba, kuma gari ne wanda yana da ƙuri'u sosai a garin nan. So muna so mu jawo hankalin shi akan ya zo ya taimaka, ya zo ya ƙarasa mana hanyar nan, dan hanyar nan tana da muhimmanci sosai. Akwai mata dattawa sosai wanda suke kan hanya suke zama, wanda idan aka ce ko kuma a ce masu ciki ma ko marasa lafiya, wanda kafin a kai su a fitar da su a kai su asibiti za ga matsala ne sosai, gargada da ƙura da waye duk za ga sun samu. Kafin a kai asibiti ma wani abun daban kuma sai ga ya auku.
Ta dai wannan hanya ta kwashe sama da shekaru 5 a haka, amma har yanzu al'ummar yankin ba su san halin da ake ciki ba.
Kuma waɗanda suke da access na hanya, wanda su nan ne asalin hanyar su, ba daman su bi wani su diverting su bi ta wani hanya, dole sai dai sun biyo ta wurin, sai ga ana tare su, wasu a ƙwace musu mashin, wasu a ƙwace musu mota, wasu a sare su, abubuwa kala-kala na faruwa. Mata ba su isa su buce wurin ba. So gaskiya muna roƙon Allah kuma muna roƙon president gwamnan mu Malam Uba Sani ya taimaka mana. Garin Nasarawa suna cikin wani hali akan wannan hanya, taimaka mana a zuwa ƙarasa mana hanya.
Abin jira a gani shine ko gwamnatin za ta waiwayi ƙarashen wannan aikin, domin a halin yanzu babu alamar kayan aikin da aka jibge a baya wanda zai tabbatar da cewa za a iya ci gaba da gudanar da aikin wannan hanyar. Daga Kaduna, Muhammad Sani Yusuf Nasarawa, DSTV Hausa.